Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau Vendredi 16 ga wata na huɗu, wata na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 18 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan rana ta Juma'a tana da tarihi a addinin Musulunci, saboda ita ce ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam, kuma ita ce ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya shigar da shi a cikin aljanna. Ita ce ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Annabi Adamu daga saman bakwai zakuwa wannan ƙasa. Ita ce rana wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi tuba Annabi Adamu da Nana Hawwa'u bayan sun saɓa wa Allah sun ci itaciyan da Allah ya hane su ci. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya gafarta musu ranar Juma'a. Allah ya karɓi rayuwar Annabi Adam ranar Juma'a. Saboda haka alƙiyamar kanta za ta tsayu ne ranar Juma'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani lokaci, akwai wata awa, wadda wannan awa Allah ya saya ta a ranar Juma'a. Ba wani musulmi namiji ko mace da zai yi daidai da wannan lokaci ya kasance yana roƙon Allah alkhairin duniya da lahira face Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa ya biya mar buƙatarsa. Sannan kada ku manta da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fara da kansa yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mafi kasancewa kusa da ni a ina alkiyama su ne waɗanda suka yawaita yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka ku yawaita salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda ko da wani lokaci muke tunatar da kawunanmu, wa'yannan bayan Allah wa'yanda suke jagoranta wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da mataimakinsa Firaminister Ali Lamine Zeine da mayya-mayyan ministrori irin su Tumba, irin su Modi, su Colonel Ibro da sauran ministrori da mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa mutum 16 da kuma ainihin wato gubernar-gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya da prefe-prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya da ade-ade na jihohin Nijar gaba ɗaya da sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Mu ci gaba da yin addu'a, mu ci gaba da yi musu addu'a. Nauyi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka ɗaura musu. Mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ba su yin ikon yin adalci tsakanin talakawansu. Mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ci gaba da sanya musu fikira da tunani mai kyau game da al'amuran ci gaban ƙasa domin su kawo muna ci gaba a ƙasarmu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi, mun gani, mun gode. Ayyuka ga suna ana ta yi na alkhairi, ana ta gabatarwa. Ku ci gaba da addu'a, kar ku katse ga mutanen da ba su kallon alkhairin da yake kai kawo a cikin ƙasarmu ta Nijar. Ko da wani lokaci sharri ke cikin bakunansu, Allah ya ishe su. Mun gama su da Allah kuma Allah ya isan muna a kansu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da za su iya yi da izinin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki shine da ganin damarsa da ikonsa da ƙudurarsa da yardarsa ya ɗauko wannan bawa Allah mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗora sa sama wannan kujera, ya ce mun aza ka domin ka taimaki al'umma ƙasar Nijar.
Saboda haka Nijar ta kamma turba ta ci gaba a cikin Afirka. Nijar ta kamma hayya ta ci gaba sakamakon wannan tsarkakakken mulki da ake gudanarwa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ku duba ku gani, 'yan uwa musulmi masu albarka, tun da lokacin da wa'annan bayan Allah suka kama mulkin ƙasar Nijar, ƙasa ta tsarkaka, ƙasa ta yi tsarki, sama ta tsarkaka, Allah Maɗaukakin sarki ya zubo ruwa masu albarka, ga abinci nan mai albarka, ga kwanciyar hankali da abubuwa ga suna ana yi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da muke bara ga al'umman musulmi waɗanda ba su fahimci yadda wannan tahiya take ba, to shine Allah ya fahimtar da su, su gane wannan kokowa ana yin tana dan ci gaban ƙasar Nijar, dan ƙasar Nijar ta ci gaba, dan al'ummar Nijar ta ci gaba, dan talakawan Nijar su amfana. Wannan shine abin da muke kishi, kuma shine abin da za mu iya ba da rayukanmu don ƙasarmu ta Nijar ta ci gaba wallahi. Da zuciya guda, Allah ya san da haka, kuma muna yi wannan na dan Allah, lillahi fillahi, dan ƙasarmu ta ci gaba, ta kasance shakalla watan sallah, ta shiga a cikin ƙasashe na duniya waɗanda ake alfahari da su, waɗanda ko bayan wucewar mu ƴaƴanmu da jikokinmu za su amfana su yi addinin musulunci a cikin salama. Wannan shine abin da muke guri. Da haka ku ci gaba da yi musu addu'a. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga matsayin ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Dukkan alkhairin duniya wanda kake zumbugowa a cikin ƙasashen da kai yarda da su, ya Allah, Allah ka sanya ƙasar Nijar a ciki, ka zumbugo shi a cikin ƙasar Nijar. Ya Allah, dukkan hushi da ukuba da azaba da bala'i da kake sarkarwa ga ƙasashen da kai yi hushi da su, ya Allah, ya Allah ka tsame ƙasar Nijar, ka fitar da ita daga cikin waɗannan ƙasashe. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Allah ka tsare mana shugabanninmu, Allah ka tsare mana sojojinmu, Allah ka taimaki sojojinmu, Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su akan maƙiya. Duk inda suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara, duk inda aka tinkare su, Allah ka durƙusar da maƙiya. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah mun baka amana ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.